Ba mu yi addu'a cikin maye, don Allah bai taɓa sa mun yi mun shige shi ba. Ba mu shan, me suna abu, roci ne ko roca? Roci. Ba mu shan codeine, ba mu shan rafalin ne ko menene? To duk addu'ar da muke yi, duk addu'ar da muke yi, cikin hankalinmu muke yin ta. Ba mu yin abin da ake cewa wai ne magana yau amma gobe na mance na yi. Na zage ka yau, na ma tijara yau, na ci macin ga gobe yanzu in ce dan Allah kai haƙuri, wallahi na mance na yi, ban ma san na yi ba. An ce bai haka ke an sha wannan abu. Akwai matar da cikin mutanenmu nan, wallahi miliyan 5 aka kai mata ofis, aka kai aka aje ga su. Abin da ake so ta zo ta ba da haɗin kai, ta zo a to da yake ita aƙidar ce ana ta ba wannan ba, kuma ta ce musu, saurara, shekara 8, shin kun san da nake ci, kun san da nake sha? Akwai yaudarar da ake yi, sai a kira ku taro a ce ku zo, da kun zo sai a ce to a nuna ku a media, sai a ce wa'annan 'yan tafiyar Mustapha Inuwa ne, sun bari sun koma can. Sai ku tambaye su, shin wai duk wannan jaye-jayen da ake, kun nemi shi wani ɗin? Za su ce muku ba su neme ni ba, don saboda suna jin, I don't know, kunya ce, nauyi ne, ko tsoro ne, ko menene. Muna godiya ta musamman ga shugabanni da jami'ai da membobi na Alheri Danko ne da irin gudunmuwa da suka bada tun daga farkon wannan tafiya har zuwa yanzu. Kamar yadda kullum nake faɗi, irin wayannan ƙungiyoyin, wato bamu da irin kalmomin da za mu yi amfani mai masu godiya, don abin da suke yi, wanda suka yi da wanda suke yi, ya fi gaban a ce na gode. Sai dai mai musu addu'a, Allah ya musu sakayya da mafificin alkhairi. Kuma dukkaninsu, da manyansu da ƙanana, wayannan ƙungiyoyin, kamar yadda nake faɗi kullum, su ne suka ba mu ƙwarin gwiwa, suka ba mu kuzari da karsashi har muka yadda muka shigo cikin wannan hidimar, har muka kawo wannan wuri. Idan misali da ba saboda irin gudunmuwarsu ba, to da zai mana wahala ƙwarai da gaske in ma har za mu iya yadda mu shigo cikin hidimar. Su suka sa lokacinsu, suka sa dukkan damar da suke da ita, suka sa dukiyarsu a cikin hidindimin da aka yi tun daga farko har ya zuwa yanzu. Na sha faɗi kuma ba zan gajiya ba, dukkaninsu ba wanda na taɓa cewa ga naira ɗaya domin hidiman nan da ake. Suke kayansu, ban san yadda suke yi ba, sai dai a ce za a yi ko in ga an yi. To saboda haka idan ma har muka ce waɗannan ɗimbin jama'ar da su da magoya bayansu mu yi wani abu domin son zuciyarmu, mu yi wani abu wanda zai ci amanarsu, to mun tabbata har ga Allah ba za mu kai labari ba. Saboda haka dole ne mu yi dukkan abin da za mu san mun yi abu domin Allah, domin su, domin tsare amana da irin tunanin da suke da shi gare mu na alheri. Kuma shi yasa kamar da muke faɗi kullum, ba mu ɗauka shiga zaɓe a faɗi shine ƙarshen siyasa ba. Ni kullum ina cewa siyasa Process ne ta rayuwa. Ba ta yiwa don ka tafi gona, ka yi shuka, ka taho da hidiman gona, aka samu fari, sai ka ce ai shikenan, ka tattara gonan ma a ƙona ko a watse ko shikenan ka gama. To ita rayuwar duniya gaba ɗaya ta, musamman hidima ta siyasa a ƙasar nan, wacce ita ce hanyar da ake tafiyar da al'amura na al'umma, ta nan ake sarrafa dukiyar jama'a tun daga ƙananan hukumomi har zuwa gwamnatin tarayya. Ta hanyar siyasa ake mana dokokin da suka shafi rayuwarmu. Ashe kaya ba ta yiwuwa mu ce wai mun rungume hannu mun sa ido kawai don mun nemi wata dama ba mu samu mu ce shikenan kowa ya kama gaban shi. Idan muka yi haka, ba mu ma kanmu adalci ba, ba mu ma jama'ar da suke da kyakkyawan tunani akan mu adalci ba, ba mu ma 'ya'yanmu da jikokinmu da ƙas gaɓi da adalci ba. Ita wato fafutuka ta tabbatar da an yi abin da yake shine daidai, dama ba a samunta da daɗi. Duk wanda ya zaton cewa zai kwanta cikin inuwa, cikin daɗin rai, ya samu abin da yake ganin zai samu irin wannan, to yana yaudarar kanshi ne. Saboda akwai mutanen da su ta wannan rashin daidai ɗin suka ginu, suke rayu, kuma ta haka suke son a ci gaba. Ina tabbatar muku, je ku tambaya dukkan wanda zai ce ya nuna adawar shi, ya nuna rashin son shi, ya nuna dukkan irin goyon bayan da zai ba da na kada mu samu nasarar wannan tafiya. Ku yi mace tambaya ɗaya: shin akan ana ganin wane bai cancanta ba ne, koko bai iya, koko daga abin da ya baya akwai abin da ya nuna cewa bai kamata ya yi ba? Mutane ne waɗanda su abin da suke buƙata, kamar da Jemau ya ce, aika-aika. To su kuma sun san Mustapha Inuwa ba a aika-aika da shi. So waɗanda suka zo suka tsaya ranar zaɓe suna waya, suna ƙulle-ƙulle, suna bin ƙididdi, ai duk muna da bayanin abin da ya faru. An tafo da zaɓe har an kai lokacin gama 31 zuwa da biyu, an ga muke jagora, muke rinjaye. Aka ce to in fa aka bari, to za a samu matsala, don saboda wanda zai hana aika-aika zai zo. Aka ce to ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda. To mu ko su sun kasa gane cewa tuni mun ban mu Allah wannan aikin, cewa ya zaɓa mana abu da ko mun tabbatar wallahi daga ran da aka yi zaɓe zuwa yau, mu mun yadda wannan sakamakon shine alheri gare mu. Abin da dai ba mu sani ba da kuma shi muke addu'a Allah ya kawo mu Katsina abin da yake ita kuma shine mafi alheri gare ta. Ya kamata ku sani cewa hidima irin wannan fa sai an daure, sai an cije, sai an tsaya an yi da gaske, don saboda akwai hanyoyi da dama da za a iya bullowa ta ganin cewa a yi abin da za a yi a takura ko a hana in tana yiwuwa kasancewa ku ci gaba da abin da kuka sa gaba na goyon bayan abin da kuka yarda da shi. Na farko dai, a yi tunanin a ƙuntata muku, musamman waɗanda suke ma'aikata a cikinku. Can a sa ko ƙila ES, a yi maka transfer, ko a rage maka mukami, ko a yi wane ne, ko kuma a ce to ai ka zo neman kaza, muna nan, ko kuma a kwaɗaita muku da wani abu na abin duniya, ko a sa yaudara. Duka waɗannan abubuwan guda uku ba waɗanda a yanzu ba a fara yin su ba, domin a ga cewa mutane sun ja baya daga abin da suke.
To, na farko yana so in ce a doka ta Najeriya, a tsarin mulki na Najeriya, a irin hukunce-hukunce da kotunan Najeriya, tun daga ta jiha har kotun da ake cewa kotun Allah isa, sun ba da hukunci, ba inda dokan Najeriya ta hana ma'aikacin Najeriya yin hidimar siyasa. Kuma ba ta yiwa a ce ita shi ma'aikaci siyasa adawa ce kawai ba a yarda yi ba, amma an yi da yi waccan ta ɗan lele. To ashe in an ce wancan zai yi siyasa da ake ta ɗan lele, sai kuma ta wannan ta adawa cewa, to tun anan kasan cewa akwai matsala. Saboda haka ku shiga cikin hidimar siyasa gadan-gadan, ku yi ra'ayinku, kuma ku gane ita irin wannan gwagwarmaya tarihi fa ta ɗauko. Na sha faɗa irin wannan damar, wasu sun yi kurkuku, wasu ma sun rasa ransu, wasu sun yi hijirar dole. Irin abubuwa da yawa sun faru ga 'yan siyasar da ta tsaya siyasa kan ra'ayi. Amma idan dai dan Allah kai, domin jama'a kai, to ina tabbatar muku za ka ga ana samun nasara. Kar ku kai ta ko ina, kan ma ku kai ta nesa inda sai an bi tarihi. 2007, daga ranar da aka rantsar da gwamnatin Shema, daga ran nan muka kafa matsalar adawa da ni da shi. Ga wayannan yaran cewa suke kai ka duka. Muka fara ta daga ranar da aka rantsar, 29 ga watan Mai 2007, daga ran nan kuma gwamnatin da ta shekara 8, na shekara 6 muna zuwa kotu, aka kai ni ƙara a kotu biyar, kuma sai da ta kai ga ana cancanja alƙalai, don saboda wannan ya zo ana ganin ya yi bayan da ake so ba, wannan ya yi bayan da ake so ba. Amma a shekara 6 na Allah cikin ikon shi mu ya ba nasara. Kuma wannan adawa da ake cewa na fara ne kadai, sai gashi ta rikide ta zama duka jihai, wanda har ita ta haifar da tuntsarar da wannan gwamnati. To abin da yake muhimmi, ku tsaya ku yi abin nan da jajircewa domin Allah, kada tsoratarwa ta hana ku yi. Akwai magana da ce za a iya zo muku da abin duniya ko mukami ko kuɗi, tunda an fara ana ta yi. Cikin mutanen da muke tafiya tare da su ana kiransu a ce kaza kaza, su ce to ai wannan abu ne mai sauƙi, mu ba mu da matsala, amma a tuntuɓi ne ta ce kaji su wannan yan mai ne. So abin da ake cewa magoya bayan mu kamar yan mai tatsine ne, to Allah so ke mu babu da yan mai tatsine, amma muna da yan aƙida, muna da waɗanda suke neman Allah ya kawo damar da Najeriya da jihar Katsina za a samu warwarewar matsalolin da suke addabi al'umma. Najeriya da 'ya'yanmu da jikokinmu za su yi rayuwa cikin kwanciyar hankali da natsuwa, su sami ilimi da abin yi mai inganci. Saboda haka ana kiran su ɗaiɗaiku, wasu har an kai ga an fara kai musu. Akwai matar da cikin mutanenmu nan, wallahi miliyan 5 aka kai mata ofis, aka kai aka aje ga su, abin da ake so ta zo ta ba da haɗin kai, ta zo a tafi. To da yake ita aƙidar ce aranta ba wannan ba, kuma ta ce musu saurara, shekara 8 shin kun san da nake ci, kun san da nake sha? Shi wannan da kuke nema ku raba ni da shi, duk hidimar da ake a rayuwar nan shi ke mana ita. Ku ko kun sani ina nan ba ku kuma kun san hidimar da ne. Ta ɗauko miliyan 5 ɗin nan ta kawo cikin boot. Ni ba da nan ma a waya aka gaya mani ce ki maida musu, kuma ta maida. To kada irin wannan yaudara ta ruɗi mutane. Kunan shugabanni ne, wakilai ne, aƙalla kuna wakiltar mutum 10,100 da wani abu waɗanda suke ma shugabanni, banda sauran jama'a. To wallahi idan kai kaɗai ka je kai wani abu domin son zuciyarka, to alhakin waɗannan mutanen yana yara ta kanka. Akwai yaudarar da ake yi Sai a kira ku taro, a ce ku zo. Da kun zo, sai a ce to a nuna ku a media, sai a ce wa'annan 'yan tafiyar Mustapha Inuwa ne, sun bari sun koma can. Sai sun tafi, mutane su gani a media, sannan su ta kamu kamu. So ni abin da nake gani, irin wannan kawai amma kiyaye zuwa taron, babu dalili, babu abin da in dai taro ba shugabannin, misali aka ce 'yan zawiya na kira, ai ka san waye shugaban zawiya. In aka ce Alheri Danko na kira, ka san waye shugaban Alheri Danko. Duka ƙungiyoyin nan kun san da su, kun san shugabannin su. In ba su suka ce muku ku zo taro ba, to ni ina ga kada ku damu da abin da za wani mutum zai kira ku da shi. Kuma abin nan guda ɗaya ne, sai ku tambaye su, shin wai duk wannan jaye-jayen da ake, kun nemi shi wani ɗin? Za su ce muku ba su neme ni ba, don saboda suna jin, I don't know, kunya ce, nauyi ne, ko tsoro ne, ko menene. To amma dai abin da yake muhimmi, a tsaya akan abin da aka yarda da shi, aka amince da shi. A yanzu muna maganganu da waɗanda muke ganin za mu tafiya da su ta siyasa. Mun kafa kwamiti, kwamitin nan ya zauna da su, sun yi zama na farko. Ina kyautata yau ko gobe za su zama na biyu, wanda kuma shine mai zaton zama na ƙarshe. So ina tabbatar muku daga irin abubuwan da suke bayyana, cikin satin nan za mu gama dukkan matakin da za mu ɗauka domin sanin inda muka sa gaba. Kuma kamar yadda kullum muke cewa, muna turawa dukkan ƙananan hukumomin nan, muna jin abin da jama'a suke cewa, muna jin abin da al'umma suke ciki. Mu kuma siyasa ta jama'a muke yi. Inda jama'a suka karkata suka nufa, da yadda Allah can zami. So a tsarin da muka fito da shi, muna sa ran in komi ya tafi daidai, rana ita yau Allah kai muna da rai da lafiya, za mu kira wakilan duka ƙungiyoyin nan namu 486. Dukkansu za mu kira wakilan nan, don ba mu iya yi ba da ku ba. Shi yasa ko menene ku za ku yanke shawarai. Za mu zo muku da bayani, ga abin da ake ciki, ga abin da ake ciki, ga abin da ake ciki. Mu a matsayinmu na shugabanni da Allah ɗora mana, kuma ku da kuka bi mu, to ga tunaninmu, ga shawarar ku, menene naku? Ina tabbatar muku dukkan abin da a lokacin kuka yi da kuka amince da shi, da yadda Allah shi zami. Saboda haka a yi ta addu'a, Allah Ubangiji ya ɗora mu akan abin da yake shine daidai, ya ba mu ikon bin inda nasara take, ya kuma sa abin da za mu yi ɗin ya zama shine alheri ga al'ummar jihar Katsina gaba ɗayanta, na ta yanzu da masu zuwa nan gaba. Ba wai me yasa zuciyar mu ba shi bane wallahi. Mu ta mu, kamar yadda kullum nake faɗi, ɗan takaitaccen lokaci ne, amma sauran jama'a, jiha tana nan, al'umma na nan, wasu za su zo shekara ɗaura masu zuwa. To muna so mu yi ba da gudunmuwar da ko muna nan ko ba mu nan, jama'a za su yi mana addu'a abubuwa na alheri da muka yi tare da taimakonku. Kuma ku ɗin nan, tunda mun san ku ne shugabanni, ko mun so ko ba mu so ba, magana ce ta lokaci. Ku ne shugabanni, ku ne za ku zama jagora a nan gaba. Saboda haka mu ɗora ku akan hanyar da muke gani cewa ita ce abin da ke mafi alheri gare ku, ga al'ummar da za ku jagoranci da kuma masu zuwa. Saboda haka a ci gaba da addu'a, a ci gaba da fatan alheri, kuma a ci gaba da jajircewa. A tarihi na musulunci da tarihi na gwagwarmayar siyasa, duk inda kuka sani, sai an tsaya akan abin da aka yarda da shi da gaske ake nasara. Kada a biye ma Abubuwa waɗanda suke na son zuciya. Kullum sanda muke addu'a, muna yi da kyakkyawar zuciya, muna yi da zuciya ɗaya. Ba mu yi addu'a cikin maye, don Allah bai taɓa sa mun yi mun shige shi ba. Ba mu shan, me suna abu, roci ne ko roca? Roci. Ba mu shan codeine, ba mu shan rafalin ne ko menene? To duk addu'ar da muke yi, duk addu'ar da muke yi, cikin hankalinmu muke yin ta. Ba mu yin abin da ake cewa wai ne magana yau amma gobe na mance na yi, na zage ka yau, na ma tijara yau, na ci macin ga gobe yanzu in ce dan Allah kai haƙuri, wallahi na mance na yi, ban ma san na yi ba. An ce bai haka ke an sha wannan abu. To Allah Ubangiji ya kauda dukkaninmu daga irin wannan yanayi.